Aro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada. Wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa gaba ɗaya. Wannan shiri ta musamman a ƙarƙashin minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya, a yau mun samu shigowa wannan babban kasuwa mai albarka, wato kasuwar Wuse. Bayan mun tattauna da ɓangarori daban-daban na wannan babban kasuwa mai albarka, yanzu kuma ga mu a ɓangaren ciyaman na masu kayan gwari a Hausance ko? Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan mai girma ciyaman daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Abdulhamid Muhammad, chairman na 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa na Wuse Market da kayan gwari na Wuse Market baki ɗaya.
Masu kallo da sauraro za su so su ji adadin mutum nawa suke ƙarƙashin wannan jagorancin naka.
Ina jagorancin sama da adadin mutum miliyan 3 a wannan kasuwa ta Wuse Market, sannan kuma ni ne chairman na masu kayan gwari na Abuja baki ɗaya.
Yaya kuke duba ga wannan tsari na mai girma minista na kasuwanci da ya ce a zo a dinga bibiyar ƙananan 'yan kasuwa?
Eh, muna duba da cewa wannan tsari na shi hakan ya yi kyau, saboda yana da kyau dama ga ƙananan 'yan kasuwa a tattauna da su don a ji menene matsalolin su, me shawarwarin su.
Kamar inda sauran 'yan kasuwa suke samun tallafi daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu manyan ƙungiyoyi na duniya, wannan harka naku na harkan gwari kun taɓa samun wannan irin tallafi?
Eh, gaskiya ba mu taɓa samun ya zuwa hannunmu ba, amma dai muna ta nema dai, amma ba mu taɓa samun ya zuwa hannunmu ba.
To a daidai wannan gaba, wani kira za ku yi minista na kasuwanci na Najeriya akan wannan ƙalubale?
Kiran da za mu yi ga minista na kasuwanci na Najeriya baki ɗaya, mu muna kira gare shi, gaskiya muna da ƙorafin da muke da shi akan abubuwa kaya irin namu. Don yanzu haka muna da buƙatar motoci masu ɗauko mana kaya, saboda yanayin motocin da ɗauko mana kaya, sai ka kayan da ɗauko maka 1,000, an kai maka shi 2,000, sakamakon ƙarin kuɗin motar kai ma sai ka zo ka ƙara kuɗi a kasuwa. Amma idan muka samu gwamnati ta ba mu kuɗin da muka ba motocin za mu ɗauko wannan kaya, kaga mu ma za mu dinga yin sauƙi a kasuwa bisa kayan da muka
Kashe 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 kashe.
A cikin wannan ƙungiya tamu ta Wuse Market da kuma ƙungiya tamu ta Abuja baki ɗaya, wanda muna neman tallafin gwamnati ƙarƙashin ganin cewa ba su da jari, amma kuma sun iya kasuwanci, amma kuma suna da ƙarancin jari, za a taimaka ya kasance samu jari za su tsaya kawo kasuwa.
Wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan harka na hada-hadan kayan gwari, musamman yawancin kaya kaya ne na ruwa?
Ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu shine sakamakon kamar yadda na yi magana akan motocin nan, motocin da kuma da kayan yanzu kusan motoci ne waɗanda sun tsufa. Za ka ga mota ta ɗauko kayan gwari da ake son a kawo shi yau da asuba, sai ka ga ya wuni. Idan ya wuni nan zafi ya kama shi zai lalace. Haka muna da ƙalubale a kan wannan al'amari na kawo kayan a kasuwa.
Kamar yadda ƙasashen duniya suka ci gaba, za ka ga suna da na'ura masu adana wa'innan kayayyaki da ba sa lalacewa. Kuna da irin waɗannan na'urori ko kuna buƙatar gwamnati ta taimaka muku da irin waɗannan na'urori na sarrafa waɗannan kayayyaki maimakon su dinga lalacewa?
Muna da buƙata ba mu da su, saboda ko a shekarun baya na so muka voice akan wannan abubuwan cewa ya kamata gwamnati ta duba. Akwai za ka je da supermarket, za ka ga kaya ya zo kwana 1, kwana 2 bai lalace ba. Kuma wannan sakamakon ba mu da wurin aje kayan nan, da an kawo shi yau gobe jibi dole an kwashe ko da ba a sayar ba, dole ba mu sai da kayan da ya fara lalacewa. Haka muna nema a gwamnatance a ba mu na'urori da kayayyakin da za mu riƙa aje kayan mu bai lalace ba.
Waɗannan kayayyaki daga wasu yankuna aka fi samar da su?
Wannan kayayyaki namu an yi samar da su daga yankunan Zaria, shine ɓangaren Hunkuyi, daga yankunan Jos su ne ana samun su, wasu ana kawo su daga Bauchi, ɓangaren Kano ana kawo shi ma daga Sokoto, ana samun wannan kaya da ɓangaren Kano. Duka ana samar da waɗannan kayan masarufi.
Wane irin ƙalubale direbobinku suke fuskanta a hanya wurin shigowa da waɗannan kayayyaki?
Direbobinmu suna fuskantar ƙalubale ne guda ɗaya. Sakamakon wani lokaci suna ƙalubalen nasu shine tsakanin su da wasu. Don haka muna nema ganin cewa wannan kaya kaya ne wanda sai aka an kama mutum da shi, an je an ajiye shi a ofis, ana jira a mashi tara ko a rubuta tara ya je ya biya, sai ga ya ɗauki lokaci. Sannan kayan mu kaya ne wanda emergency kaya ne, wanda da an ɗauko shi ana sa zuwa sauke shi a kasuwa. Baya buƙatar ɓata lokaci a cikin motar, zafin ya kama shi zai zo ya lalace.
To ranka daɗe, kuma daga ƙarshe wani irin fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar da kake jagoranci a wannan babban kasuwa mai albarka a matsayinka na shugaba?
Alhamdulillahi, ina ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin jagorancin da nake.
Na al'umma, dimbin al'umma a wannan kasuwa, kuma Allah ya haɗa mu baki ɗaya, muna tare da abubuwan mu, alhamdulillah, sai mu ƙara gode ma Allah. Kuma ina fatan alheri ga mabiyana da membobina da cewa kowane memba ya ƙara yanda muke ta tafiyar nan cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ikon ya ba ni ikon masu adalci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba su ikon mana biyayya bisa wannan shugabanci na.
Mai girma ciyaman, wani kira za ka yi musamman ga yaran mu matasa akan ta'amula da miyagun ƙwayoyi da rashin sana'an yi? Kullum an dogara an gama karatu ana jiran aikin gwamnati.
Alhamdulillah, an taɓa ce an taɓo inda yake mana ƙaiƙayi. Muna ƙara kira ga matasa da cewa su kiyayi shan miyagun ƙwayoyin, saboda za ka ga mutum yau lafiya, yau da hankali, amma idan ya bi wannan miyagun ƙwayoyin, sai a waye gari gobe ka gan shi ya zama mahaukaci. Don haka ina ƙara kira ga matasa cewa su kiyayi shan miyagun ƙwayoyin nan don su kare mutuncin kansu.
Ciyaman, masu kallo da sauraro za su so su ji adireshin wannan shago naka da kuma abubuwan da ake saidawa da kuma namban wayanka.
Adireshin shago nawa shine G Line, number 6, number 4. Shaguna na number 6, number 4, G Line. Sannan number waya na shine 07055553473.
Irin kayan da kuke siyarwa?
Kayan da muke sayarwa shine sun hada da su broccoli, da su cauliflower, da su cabbage, da su carrot, da su green beans, da su green pepper, da bell pepper, da red pepper, da kuma eggplant, da beetroot, da white radish and red radish, da celery, parsley leaf, da spring onions, parsley, mint leaf, coriander with green leaf, ewedu and okra with egg.
Kira ga restaurant da masu hulɗa da wannan kayan, ko kana da kira ga
Muna da restaurant da muke hulɗa, kuma muna ƙara kira ga masu restaurant da cewa muna ba da farashi mai sauƙi. Kaga ta kasuwan Wuse ta wani suna ne cewa ana yin tsada, sai mutum ya zo ya gane ba a yin tsada. Sannan mu wurin sauka muna zaɓen kaya masu kyau. Za ka bambanta kowace kasuwa da kasuwan Wuse, sai ka shigo ne za ka gane. Saboda wurin sayan kayan mu muna zaɓen kaya mai kyau don mu saboda kwastoma jira ɗin wannan ƙasar.
Daga ƙarshe kuma, wani fatan alkhairi za ka yi musamman al'ummar na ƙasa Najeriya, al'ummar Arewa wanda matsalar tsaro da rashin zaman lafiya ya addabe su?
Daga ƙarshe ina fatan alheri, kuma ina kira ga gwamnati da sauran shugabanni cewa da malamai mu ci gaba da addu'a. Wannan matsalar tsaro da muke fama da ita, Allah kawo mana ta arewacin Najeriya. Allah kawo mana ƙarshen ta, Allah kawo mana sauƙi akan wannan al'amari.
To, wani irin gudun godiya za ku yi ma mai girma minista wanda ya sa a dinga bibiyar ƙananan 'yan kasuwa, a sakamakon da ana ba manyan shugabannin ku tallafi, abubuwa ba sa isuwa gare ku?
Kwarai da gaske, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode ma wannan mai girma minista da har Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ikon ba da dama a ƙananan 'yan kasuwa don a zanta da su baki da baki da mai korafin su. Wannan shugabanci ne mai kyau, muna godiya ga Allah kuma muna gode masa.
Masu kallo da sauraro, kun je ni mu ta kasance da ciyaman, wato shugaba na masu hada-hadan kayan gwari a wannan babban kasuwa na Wuse Market a babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.